Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijra TV akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nike gabatar muku a kowace rana Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana, 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garukan da suke kallo mu. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo mun gabatar da maudu'inmu da kuma bakuwan da muke da ita a cikin gida.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyar al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. A cikin gida muna tare da uwarmu, malamanmu, abin alfaharinmu, wato Malama Hajiya Fatimatu Bintu Habib, wato ita ne proprietor na makarantar nan na Fatimiyya Primary and Secondary School, wanda yake da kuma secondary school da kuma secondary station. Jama'a, ku gafarce ni. Kamar yadda ba ku manta ba, wancan mako mun yi program tare da malaminmu Malam Tijjani game da batun haji. Lokaci ne na haji, na shiri da jama'a ke zuwa yin haji. Malam Tijjani, mun yi magana game da batun maza. Za mu ga kuma ta fannin mata shirye-shiryen da mace ya kamata ta yi zuwa haji da kuma yadda ya kamata idan ta je haji duka da ta yi da aikin da ya dace ta yi. Shi yasa da muna tare da malamanmu Malama Fatimatu Bintu Habib. Mana, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mana bogiya kenan, wannan shekarar mun riƙe ki a Ghana. To mana, game da batun haji, musamman ta ɓangaren mata, muke so mu san, tunda aikin haji farilla ne cikin rukunan musulunci, to mace ta samu za ta haji, irin abubuwan da shirye-shiryen da ya kamata ta yi ma tun daga nan, da kuma irin kuɗin da ya kamata a je da shi haji ma da abubuwa. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونشكره على نعمة الإسلام، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد القائل: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه.
صلى الله عليه وسلم.
وقال أيضا: حج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها المشاهدين الكرام.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko, dukan godiya na sammai, dukan godiya na ƙarshe ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala gagara Misali.
Jalla wala.
Wannan da ya asasa muna yin haji ta zama rukuni a cikin rukunai na musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna. Ya ce: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت الحرام من استطاع إليه سبيلا. صلى الله على من لا نبي بعده. Manzon Allah ya ba mu labari. Boy Allah, kin tambaye game da hajjin mata. Babu shakka hajjin mata ita nata, gabanin zo bayanin wanga hadisi mai girma. Hajjin mata ba hajjin mata ga nasu hassa.
Ga na maza khassa, dukan mu both. Amma ma'ana yadda ka ce, yadda mace za ta yi shirye-shirye gabanin ta bar gida, ya zama har zuwa hajjinta da izinin mijinta. Ta nemi izini mai gidanta, mai gidanta ya ba ta izini da yardan shi da komin shi, ta je lafiya ta kuma komo lafiya. Kuma hajjin farilla ma bai yiwuwa miji ma ya hana mata zuwa, in dai matukan ba ta taba zuwa ba. Face tatawwu'i ne za ta kara, in shi bai yarda ba, to ba ta zuwa. Amma farillan dai, malam dai, shi mai gidan ma bai kuskure ya ce ma matan ta samu iko ya ce ya hana mata, ai bai yiwu ko?
Haka ne.
Ya yiwu? Bai yiwuwa. Mace yanzu bayanin da zan kawo game da, to manzo Allah, mu komo kan hadisi Annabi Muhammad Manzo Allah wai an gina muna musulunci mu kan pillars biyar.
sallallahu alaihi wasallam.
Na farko, ka shaida babu abin bauta da gaskiya face Allah. Ka shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne kuma bawansa ne kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ba diyan Allah ba, kanin Allah ba. Sa'an nan na uku, ka tabbatar da sallah. Ka tabbatar da sallah, na biyu, ka tabbatar da sallah. Sannan na uku, ka ba da zakkan akwai hali. Na fudu, ka azumci watan Ramadana wanda muka yi ajiyan ga. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Na biyar shine ka nufi gida in akwai hali. Ka nufi gida in akwai hali. In ba hali, kar ka je ka sha wuya, ki je ga haji baka samu ba, ga lafiya baka samu ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
Domin addinin, inna dinallahi yusrun. Addinin Allah mai sauki ne. Addinin yana da sauki, bai da tsanani. Balle Allah ya ce ke ko ba ki da kuɗi, duk da yake pillar biyar ne kin tafi. Allah ya ce haka? Bai ce haka ba. Inna dinallahi yusrun. Addinin Allah mai sauki ne. Yasa bayin Allah, in kuɗin ki bai kai ki biya, ki je ki yi hajjin ki, farillan ta cika, sunnoni su cika, farillu su cika, rukunai su cika, sunnoni su cika na ambata, sharitai, ki gane duka, mun kawo duka yau zaman mun ga. Wannan duka yana cikin hajji. Hajji ba zuwa saboda akori. Wallahi wanki ta yi kyau, akorin ta biyar ma bakinta. Ba wannan ba. Wallahi ba wannan ba. Ka je ka samu hajji, domin da na fara hutuban farkon maganar mu, na faɗi hadisai biyu da manzo Allah ya faɗi, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce muna: man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Duk wanda ya haji, ya je bai mutum banza ba, bai aikin banza ba, bai fasikanci ba, bai sata ba, bai cuci wani ba, ya komo kamar jinjirin da aka haife ta yau. Kun san jinjirin da aka haife ta yau ba ta da laifi ko? To haka za ki komo ba ki da laifi. Don ma'ana Allah ya karɓi hajjinki. Manzo Allah ya kara hadisi na biyu, ya ce hajjin mabrur laysa lahu jaza illa aljanna. Wasu tsarkakakken hajji, nasassiyan hajji, karbabbiyan hajji, ba ta da sakayya face aljanna.
Allahu akbar.
Ki komo kin zama yar aljanna tun kina doron kasa. Kun gane ko? Sai haji Allah bai kallafa muna ba. Guzurinki bai kai ba, samu hankuri kina roƙon Allah har guzurinki ya kai ya isa, ki tafi haji kina da kwanciyar hankali, kina da imani, kin zo bautar Allah ne. Ba ki zo kina neman suna ba ko akorin da na gabatar, domin da yawan niyyar mu kenan. Allah ya kiyaye.
Amin.
Yasa boye Allah, farko hajjin mu ya kamaci mutum kai niyya, kai mace ne, kai namiji ne, to wajibi ne a kanki ki yi me? Ki yi me? Ki zamanto mai taubatan nasuha. Ki yi tsarkakkiyan tuba tsakaninki da Allah, number one. Yi tsarkakkiyan tuba tsakaninki da Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla wa ala.
Sa'an nan ki nemi gafara tsakaninki da waɗanda akwai gaba. Ga wani fada bai taka kara karya ba, a yi gaba da juna. Kuma kullum muna wanga dauro muna magana, gaban ya bari kin yi azumi ba ɗauka, kin yi sallah ba a ɗauka, amma gashi kuma kin zuba zuwa kuɗi mai yawa za ki yi haji. Kina so kuma ki tai wurin ba ɗauki ba. Fara ki nemi gafara a ɗauki azuminki da sallolinki sannan ki je ki yi haji. Domin tsakaninki da wani gaba Allah bai karɓa. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kowane garin Allah ya waye ranar Litinin da ranar Alhamis, mala'iku na sauko suna ɗaukan aikinmu. In suka su ɗauki aikinmu, in ya kai kanki za a ɗauki aiki, sai mala'ika guda ya tuna ma guda, inziri hazaini hatta yastalha.
Jira su biyun ga su biyun da ka ɗauki aikinsu har ran da suka sulhu, suka gyara, suka sasanta tsakaninsu, suka yafe ma juna, sannan a ɗauki aikinmu. Wanga kina son wanga aiki, boyan Allah, nemi gafara ga bayin Allah wanda ka sa akwai mushkila tsakaninku, nemi. Sa'an nan adashin da aka tara aka baki, oh, kin sai kaya bashi, kin sai kaya bashi, wannan bashi ne o, amma ta ki nemi izinin mai bashi: wance, tafiya ya kama ni, amma ki yafe mini, na je na komo na baki. Oh, kina da hali, kamin ki tai wurin ma kina rike da amananta, ki bata abinta, sannan ki zo ki nufi gida. Sa'an nan kuma zalunci ka ma wani zalunci, nemi gafara gare ta. Wance, na zalunce ki, wance, na miki abu bai yi kyau ba, wata kalmar da na miki jiya ko sakaran jiya ko last year, ni da kai ina tunani ban ji daɗi ba, yafe mini saboda Allah, yafe mini, kuma na zo roki miki anya, zan yi tafiya. Wannan aka so mu yi shi before mu bari garinmu Ghana. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, ya ku mutane na kwarai, mazowan aljanna, domin yau in ba aljanna muke kauna ba, ba ruwan wani da abin da ya saura, kamar za ki yi me, za ki nufi gida, ki tafi hajji. To, malam na ce muna wai, wa an yurudda al-mazalimu ila ahliha, ka mai da abin da ka zalunci wani ka ba mai shi. In akwai wani aiki amana ka karbi da baka so ka bata, bata sannan ka wuce. Saboda ka samu hanyan tafiya, ki je ki aikin ki, aiki wance ce na gari. Allah ya karbi aikin ki. Domin haji ba abin wasa bane. Malam ya ce wa yaqdi duyunuhu aw yahtazin ahliha, na gabatar da wannan zance, ya biya basukanta ko ya nemi izini ga wurin masu bashi: ku yi mini addu'a, na je lafiya na komo lafiya, ku yafe mini, na zo biya kudin ku. In sun ce, oh, ba laifi, boyan Allah, Allah ya kai ki lafiya, ya koma da ke lafiya. To an baki izini kenan. Amma tafiya kana da ikon shi, amma komowa shi na Allah ne.
Haka nan ne.
Sai mu yi kokari mu biya basukan nan duka, kar mutum ka yarda ka mutu ana bin ki bashi. Yanzu za a zo ana tattauna da yaranki. Eh, an biya bashi. Wasu yara masu jan ido, in kin bar musu amana ba su yarda kira biya bashin ki. Sun ce yanzu mu gado mu ba mu biya. To kina cikin kabari an daure ki. Don mai bashi duka ana daure shi cikin kabari, bai da kanshi. Allah ya kiyaye.
Amin.
Domin bashin da ya je ya zama har mutum da ya mutu cikin fagen yaki, wanda da ake bude musu kofofin aljanna saboda bashi, bai samun hanya. Ina ga wanda ba fagen yaki ka mutu ba. Yasa bashi, Allah ka raba dukan mu da bashi.
Amin.
Domin mallam na cewa, wa kaza ma tarattaba ala al-mukallaf min salawati wa siyam wa kafarati, wa aka zalika sun salloli ake bin ki, biya duka. Kamin ki tafi jaji wo, kake bar ana bin ki azumi, baki bashi azumi za ki aji ba. Ba daidai ba ne. Bashin mutum ma ka ce ki biya, ina ga bashin Allah, ina ga bashin Allah. Wannan duka mu biya. Sita Shawwal ba mai bin ki bashi. Sita Shawwal shi ba mai bin ki bashi. In kin yi, ni'ima ne kika kara ma kanki da lada. In baki yi ba, ba bin ki. Amma farillan ana bin ki bashi. Shi ya kamaci ki fara biya, yadda muke magana ko yaushe. A fara biyan wannan sannan a zo a nemi kari. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Kuma bayan wannan duka sai ka nemi guzuri da zai ishe ki, ko kin tabbata kin guzuri. Yaya mu je ka rika guzuri ko? Rika guzuri abin da zai ishe ki ci da shan da dokan lori zuwa ga harami, da dokan lori zuwa ga harami, domin abin da ke ki kenan. Domin haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah cikin masallacin harami, shi masallacin shi na Madina yana da, in kin samu jama'a da mutane, kin samu lada 1000 lada. Amma nan ga mu 25 ko 27. Amma can Madina 1000. Amma ga harami fa, harami 100,000 sallah guda. In kin iya kin samu sallah biyar, kin samu 500,000 a day. Can you imagine? Kudin ki nawa? Duba 500,000 ladan da za a baki rana guda. Me zai hana ki zuwa? Nemi guzuri da zai ishe ki ci, ya ishe ki shan, ya ishe ki dokan lori, ki je ki wanga ibada, sallolin ke cika, komin ke cika. Ki bar kiwuya. Wasu sun je suka ga sai kiwuya.
Kwanuka few time, few days ne, yadda Allah ya ce mana azumi ayyaman ma'dudat, haka haji kuma yake ayyaman ma'dudat. Kirgaggun kwanuka ne, wata guda kun yi daɗin kai ma kenan. Kuma ku daga 3 weeks an canci muku an komo da ku. Sai riban ki, kuɗin ki ya sai miki riba mai yawa, ki sauko kina yar aljanna. Sa'an nan wannan haramin nan ko ba yaushe in ka tafi akwai hali ki yi tawafi. Inda yanzu yanda ake cunkoson na malam, kika yi tawafi, ki tawafil kudumi, bayan shi kin kara guda kika biyu ya isa. Domin wannan ranar ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai kowane rana goshin Kaaba ana sauko da rahama 120 rahama.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Number 1, ke da zaki je harami, ki je ki samu Kaaba, ki kalli Kaaba kawai, an baki 20 rahama. Eh. Wanda za ki samu ki yi sallah da jama'a, an baki nawa? An baki 40 rahama. Yayi nawa? Ga 20, ga 40.
80.
Yayi 60. Ga 20, Yayi 60.
yayi 60.
Sa'an nan ki yi tawafi da ɗakin nan, to shi tawafin ke cinye duka. Sai a baki lada rahaman nan 60 nan duka a baki, domin kin zo kin yi tawafi. Ba wannan tawafin nan shi wannan tatawu'i ne, ba shi nan cikin kuduminki, ba shi nan cikin hajjinki, ba shi nan cikin umranki, wannan nafila ne, ga abin da kike samu a daidai. Me zai bar mu? Hai, haji riba ne o, lada ne o, alkhairi ne bayin Allah. Allah ka ba mu kuɗi mu ta zuwa.
Amin, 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 amin.
To, malam, ina ji.
To, mun yi shimfida, shirye-shirye ga mace. Kin zo kin ajiye muna shirye-shirye, ya ya kamata mai shi ta ɗau niyya?
Niyyar da za ta daura nan, niyyar ta duka. Domin ran da boyan Allah ka je ka biya kuɗinki, kin kika yi nufi za ki je hajji. Niyya ya tun da wuri. Sai dai kin kai mikati. Inda kamin ki fita nan, ga abin da kuma nasiha guda kuma da zan kara. Kamin ki bar Ghana nan, mace kike, namiji kike, don mu ga ya shammala maza da mata, hatta da mata masu al'ada, hatta mace da ta haifu yau tana so ta yi haji, ta yi ta tafi. Amma ga abin da za ta yi. Cire akaifanka nan ga Alhaji, cire akaifa, mace cire akaifa na hannu da na kafa, ki gyara gashinki. Namiji kuma, ko ina da zai disturb ka, domin za mu je yaki, in ji manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Da Nana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, maza na zuwa yaki, a kashe, su kashe, su komo da ganima wanda ya ce mai girma. Me yasa ba za ka ba mu kuma mata mu je mu yaki ba? Manzon Allah ya ce ma Nana Aisha, ya Aisha, lakunna afdalu jihad. Ku mata kuna da kyakkyawa yaki. Kyakkyawa yaki shine haji. Haji mabrur. In kika je haji, kai haji, kamar kin je kin yaki fi sabilillah. Haka za a baki lada. Ya ba Nana Aisha irin amfanin da ke cikin haji da umra. Nana Aisha take ita ba ta bari haji da umra har ranar da Allah zai kira ta.
Allahu
Kuma haka aka yi. Domin mu ma yakin mu kenan, wani miji kuma ya zo mai rauni, batun yaki. Ya ce, ya Rasulullah, jiki na yayi rauni, ban da ƙarfin yin yaki. Manzo ke, to babu laifi, in lokacin haji yake ka daure, ka je haji. Karamin yaki kenan. Ba ƙaramin yaki ba. Wahala shi wasa ne?
Ba, na.
Hai! Balle zuwa Mina, da Arafa, zuwa Muzdalifa, zuwa jifa, ka kai ga, ai ba easy ba. Ai yaki.
Haka ne.
Yasa yaki ne, ladan shi misali kamar yaki aka za a baka. Sasa ba easy kuma ba wasa ba ne. Na'am, me kace?
Mana wace mace ke iya zuwa haji? Yanzu kin gani muna da mata, muna da buduri, yara, shekaru, akwai matan takaba.
Na'am.
Duka wace mace ya dace ta je haji?
Mace da ta dace ta je haji, ba tsofuwa ba wo, ba tsofaffin ba wo. Mace wanda take da iko, akwai iko, ma'ana iko, ga lafiya, ga arziki, ga ilimin abin da za ta je ta yi. Domin haji ba zuwa cin abinci ko ba zuwa sai kaya ba ne, ba wannan ba ne. Ilimin aikin da za ka je ka aikata tsakaninki da Allah, ki samu wannan aiki. A nemi su suka cancanci su je haji. Kin san rukuni, kin san wajibi, kin san sunna, kin san mustahabi, kin san sharitansa, kin san ma'azuratinsa. Haji ke da wanga duka. Tambaya ki sani duka sannan ki tafi. Haji ba zuwa biya kuɗi kawai, An biya kuɗi kawai ya kare. A in kin biya kuɗi, komo ki nemi ilimi abin da za ki je ki yi. Haji kamar sallolinmu ne. In baka iya ba'adi da kabli, sallan ki ai kullum sai dai an Sai dai an gyara baki ba karba bai da kabli.
girbo miki. Haka nan ne.
Shaitan shi ya same ki a takawufu. Ya bata sallan ki, ya ga ce, oh, wanga ai wanga ya bata. Wanga bari in yi sabo. Allahu akbar, kin za kina ciki, kina ciki, sai zai bata kuma. Kin sara shi, in kin kai ce, oh, wanga da wanga an gama. Allah ya ka sani ya kare. Baki da sallah. Haka zalika haji da umra, haji da umra. Domin Allah na ce mu cikin Qur'aninsa mai girma, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ya ku bayina, in kun je ku yi min aikin ga, aiki biyun ga, haji da umra, ku bari su zamanto cikakke, cikakke, cikakkiya. Ni ma na ba ku ladan shi cikakkiya, cikakkiya, cikin da izinin Allah da iradansa. Sai wa atimmul hajja wal umra, ba zuwa haji da jahilci. Kuma kin tambaya mutane uku, mace, budurwa, yariya, tsofuwa, mai idda. Mai idda ma da kanta, maluma sun yi sabani nan ga. Ma'ana tambayan ki game da mutum mai takaba da yariya da sauransu, kowa da haji da farilla ne kansa. Ma'aluki duka, kuma wajibin wanda ta zama lazim akan kowa in akwai hali. Face wanda bai da halin tafiya, ba kuɗi, ba guzuri, wallahi ibadanki, yi sallolinki, ki yi azuminki, ki yi kominki, aljanna ki kuma kin samu, shakka babu. Amma mai arzikin da bai tai ba, wanda ke da arziki ya hana ma kansa zuwa haji, ma'ana bai ba da imani ba, ko ya ba da imani saboda sabon kuɗin za ta cire ta biya, yana mata zafi. Wai kin mutu Bayahudiya, aw Banasariya, ki tashi cikin tsoron tashin kiyama, ba za ki tashi kan musulmai ba. Wal iyazu billah. Allah kiyaye.
Ma'ana, kin ɗauko wani magana, yanzu an ɗauki wani abu da yake umura ana ba da visan shekara ɗaya da abubuwa.
Na'am.
Yawanci sun ce sun je umura, saboda umura an ce wai idan ka je lokacin azumi kaman ka yi haji da Annabi.
Da manzon Allah sallallahu alaihi
Suna da ikon yin haji amma ba su yin haji sai su je umura.
Sun hana ma kansu babban lamari. Domin har yau filan musulunci su biyar bai cika ba. Domin umra shi tatawu'i ne.
Sunna.
Sunna ne. Shi karfin shi bai kai haji ba. Umra, kika je umra kuna zuwa Arafa? A kuna zuwa Mina kwana?
Babu.
Kuna zuwa Muzdalifa?
Ba zuwa.
Kuna yin jifa?
A'a.
Kuma su waɗannan duka shi ne babban abu ba. Kamin ka kama umra kana zuwa umra, to kin tun yi hajin farilla ki guda. Wannan kin iya ki zuwa umra kawai ya ishe ki, domin ba bin ki bashi. Kin tun bayar hakkin Allah da ke kanki game da musulunci ki biyar ya cika. Amma saboda kun duba umra, kin je ki haji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan bai wadatarwa kamar kin yi hajjin Islam, bai wadatarwa. Face kin tun yi hajji wanda muke faɗin ga, ki tafi, ki yi tawafil qudum, ki zo ki tube, ki yi aikin tamattu'i, tamattu'i kenan, ki yi umura, sannan ki zo ki tube, ki fara ki ɗauki niyyar haji, ku je Mina ku kwana, washe gari.
Duka wannan ma'ana ki mana bayanin shi, don ya kamata mu san ya ya kamata mace, me ya kamata ta yi, domin haji ma na ji kashi-kashi ne. Shi yasa To yi mana bayanin kashi uku wancan.
kashi uku ne. Akwai time?
Eh, muna da lokaci, mun je break mu dawo.
To. Sai mu fara.
Eh.
Haji kashi uku ne, akwai farko ifrad da kiran da tamattu'i. Amma kashi uku nan wanda manzo Allah ya zaba ma sahabai, ya zaba ma mu, shine tamattu'i. Haji tamattu'i. Rana cikin shekara guda kin yi umra, kin yi haji. Tamattu'i kenan. Ladan shi na da sunku, amma wadancan ba ce ba lada ba, akwai lada. Manzo Allah shi ya fi mu sani, shi ne annabin mu, shi ne manzon da Allah ya aiko shi a gurin mu, da zai shiryar da mu. To, sahabansa sun zo sun yi umra. Wani ya ɗauko niyyar ifrad, wani ya ɗauko niyyar kiran. Manzo Allah ya ce kowa ya walwale bayan sauran 4 days a je Arafa. Ya ce kowa ya walwale niyyar shi, ya ɗauki niyyar tamattu'i. Ya je da matan shi, ya yi komi shi, ya yi komi kuma haka aka yi. Sannan da lokacin tarwiya, ranar tarwiya ya kai, aka kuma yi sabon wanka, aka kuma nafila, aka ɗauki sabon niyya, labbaika hajjan. Da mun ɗauki wannan tsarin gaba ɗaya.
Yanzu ni ke so in sani.
Yanzu misalin mace ne ta yi niyya da ta haji.
Na'am.
An zo an ce yau da ta tashi.
Na'am.
Ya ya kamata ta yi shirinta, wani abu ya kamata, sannan kuma mu san wani irin aiki za ta je ta fara yi daga.
Na'am, na gode miki. Domin abin da ya kamaci ta fara na tun faɗi. A yi tuba, a yi kaza, a yi kaza. Na tun gabatar da wannan. Na biyu, abin da ya kamace ta yi, ran da za ta fita gida, ta yi nafila raka'a biyu, sannan ta bar gidanta. Ta ɗauki kayan, ta tun dunka kayan ihramin ta, kar ta je ta sai wasu riguna masassu can da ake dunka ba, ga mamma ga duwawu ga tana ga wai ihram ba ihram kenan. Sai farin kalala ko baki ko green ko blue ko wanne wanda ba shani nakin ga inda kola complete ne shi kenan ya ishe ki a ihrami. Na wannan kuma in ba saboda shanin ga shi ma ya ishe ni ihram.
shani,
Amma wanda akwai shanin ga akwai ado ciki, wannan ba yi.
Wato kamar ma riga a yi muku style da abubuwa ba ihrami.
Wannan ihrami bai ɗauka. Yi riga dai wanda zai miki ya buɗe, kar ya mashe ki, kar ki fito da mamanki, ki fito da duwawunki, kina tafiya zigir zaga, don mu da maza ne. Cikin tawafi mu da su ne, Safa da Marwa mu da su ne, ko ina mu da su.
Haka ne. Sallah
Shi kina gaban mijin wani ga kaza ba daidai ba ne. Riga dunka shi mai kyau, budadde, mayafi kuma ya zuba fine, ba inda sha'awar ke gwadawa, domin kin zo ibada ga Ubangijinki ne. Kin zo bautan Ubangijinki, ba zo ki sayar da kanki ba maza ba. Domin wanda za ta yi haka nan, ko da wurin miji bai so ta ba, kin samu laifi. Mala'iku na kallon mu sun zana miki laifi. Don ba daidai ba ne. To lokacin kin ɗauka riganki biyu mai kyau, kuka je wanga ya dauda ki wanke, ana wanke harami a sa, ya bushe a sa, ba komai ba ne. Domin ki yi tsafta, kake hotuna, hotuna nan tun da aka fara ihrami, tun ran da ya zo da umura, da wannan ne haji, da ya yi gongo, ba daidai ba ne. Annazafa
min al-iman.
Tsaftar jiki na cikin ban gaskiya ga Allah. Sai sa mace abin da ya kamace ta yi kenan. In ta tafi ta yi hankuri, ta san kalmomin da za ta yi ma mutane, kuma ta nemi abuyoyi masu kyau wanda za ta yi murafaka da su, wanda suka sani za su kara mata, kar ta bi wanda za su kara mata lalata. In ta ga halayyan wadanga, a'a, na zo ibada ne, bari in duba mutanen kirki in bi su. To su mutanen kirki sun kara fahimtar da ke, kaza ya kamaci mu yi, kaza bai kamaci mu yi. Ma'ana wanda suka zama suna da ilimin haji, bi su, kar ki je ki bi yan siya masu fada, wanga ni da ita. Shi mun kankare ta nan ga, muna gani ne. A ga Mina, an tashi ana kokowa. Allah ya kiyaye.
Amin.
Kar ki bi su. Sa'an nan na biyu, ki nemi kuɗi da zai ishe ki. Kar ki je can kina bara. Ko ki je can kina duban bagin mutane. Domin mun san wasu mata Makka ana sata.
Amma ni an sata min bagi na, bagi na sukutu aka ɗauke daga Madina.
Ina ka je?
Mun zo da mu shiga bus, mun ajiye jikin bus, ashe daga wurin aka je aka ɗauke.
Allahu akbar. Allah ya kiyaye. Ba magana nake. Ana sata. Kin duba wasu wasu kenan da kuka san sun san kin ajiye sun ɗauka. Suna neman abin da ke ciki, Allah ya kiyaye. Kar ki ajiye kuɗi cikin bagi.
A ba kuɗi ma.
Ni nan na ga ma mata duka cikin kaseti nan da ne kaseti na haji nan. Kar ki ɗauki kuɗi ki sa cikin bagi. Shelin da ka sai, kar ki sa cikin bagi. Abin da yake so na hannu, kar ki sa cikin bagi. Abin da ke cikin bagin ki ya zama ko ruwa ko wani abu ko handkerchief ki. Kawai. Mai shi ya ɗauka bagi, ya ɗauka bagi, kar ya ɗauka amana. Ya cuce ki. Sasa ni ina gwada musu yadda za a yi slit. Ga slit, ga skirt, ki kawo slit na, skirt na kasa, ki kawo slit ki tanke, sannan kawo tamban kuɗi ki sa cikin skirt nan. Ko da kin cire kuɗi ma, kuɗi wani ya zo ya faɗi, cikin mara ki zai faɗi, kin zo Ki ɗauki.
kin kwance. Haka nan ne.
Haka nake gaya musu. Ni na je haji yau shekaru nawa, nawa, nawa na zuwa haji, ni kuɗi bai taɓa bacewa ba. Ko za ni yi wanka, ni da kuɗi na ne.
Haka nan ne.
Na kare wanka ɗauki in sa mun fito, baka san me na riƙa ba. Wannan shi kuma ne shiri. Wanga nasiha muke muku alhazai. Kar ki je kina kuka domin wurin bala'i ne. Ki je a yi miki sata. Ba ki da kuɗi. Kin zo kin yi kaito. Ko mun ce fi sabilillah aka ba, bai kai kuɗin da ya karɓi. Wahala ya same ki kenan. Ka samu kiyaye, mu kiyaye. Tambayar ki na biyu.
To, za mu je wurin mai ba da umarni, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan
magana. Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere,
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mu barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV a kan shirin nan na Mace ta Gari. Muna tare da mana malama ta, wato Malama Fatimatu Bintu Habib. Muna magana game da batun lokacin sa ne, lokacin haji, musamman yadda matanmu wasu suke zuwa haji, irin shirye-shiryen da ya kamata su yi, ta yi bayani da yawa. To mana, gashi nan dai daga Ghana in an ɗauke mu, ina za a kai mu?
Madina.
To, daga Madina wani irin abu ya kamata mu?
Na gode, na gode, na gode. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ga misali. Duk da haji ya zama afdal ibadati, fiyayyen ibada, wa ajallu ta'ati, kuma biyayya da mutum ya zama ya yi gaggawa, ba so jinkiri cikin haji. Kin fahimta ko? Domin yana daga dai cikin rukunin musulunci da muka gabatar da zance. Yanzu an je an sauke mu haji
Madina.
Alhamdulillah, tun da na fara yabawa ga mazowan haji kwamiti, yadda zamanin da ana kai mu Madina, ai sun taimake mu.
Haka nan.
Ai da farko wahala muke yi o. An ɗauke mu ne Jidda za zuwa. Kuna jira Jidda, kun sauka yau, gobe, jibi, ba kuna nan o. Kuna shan rana, rana ya zo ku koma nan, in sanyi ya zo ku koma nan. Kwana 5 full kuna cikin Jidda. Yanzu za a ce sai yanzu a wanka. Yanzu cikin Jidda za a je kuma, cikin Jidda za a ce wasu fa a yi wanka. A zo a ɗauki ihrami. Kuma ihrami, mun mutu, mun bar miƙati. Na ce wanda suka yi haji da, da, da duka Allah ya yafe musu, ba su sani ba.
Amin.
An bar miƙati. Hajiya, yanka na kamun kowane Alhaji yan Ghana. Maza, mata, sai ko mazan sun gane ko wallahu alam. Amma shekarun ga, bar haji kwamitin suka kawo lura, suka fara bin mu da shi Madina. In kin kai Madina, kin zama yar Madina. Mun sauka Madina, ran da za mu sauka, ki wanka maza, maza, maza. To za mu je mu yi ziyara fiyayyen halitta.
Annabi Muhammad.
Masallacinsa, ba shi ba, masallacinsa. To maluma suna mana magana batun Madina, shace kin je ziyarar masallacin Annabi Ba ce kin je ziyarar Annabi, don Annabi ko idan muna mai ziyara.
Muhammad sallallahu alaihi. Haka nan ne.
Zaman nan da muka yi mai salati ya kai gare shi.
Haka nan ne.
Alaihi salatu wassalam. She ki yi wanka da sauri saboda samu yi jama'a. Ki sake riganki mai kyau. Za ki masallaci da kafanki bai taɓa taka irin shi ba. Kuma za ki inda fiyayyen halitta na kwance. Ki yi tsafta, amma ban ce ki zuba turare kanki ba. A'a. Maza kai ka sayi, in ba ka jalabiya mai kyau, sai jalabiya 10 Ko 20 ko 15, kin samu mai kyau da fulan shi.
20 riyals.
Ka tun saki gaba ɗaya an ganka, Allahu akbar. Ka zuba turare, ka yi kamshi. Domin ku wurin ku ga ku ga Rauda, ba ku da matsala. Mu ke da matsala.
Haka nan ne.
Sai mu tafi muka kai. Mun kai gaba ɗaya ba za mu je masa Rauda ba. Sai an aje ku. Ko ba za ba?
Haka nan ne.
To ki nafila raka'a biyu. In kin je kuma ana sallar farilla, fa biha wa ni'ma. Sai ki sallah, sai ki, sannan ki zama. Kika yi zama, ita salati ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kina maimaita, kina maimaita, ni ka subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar.
In kin kare wannan ne ta bai ke ba, doki Qur'ani ki karanta gurgudu abin da kika iya. Masallacin fiyayyen halitta. To lokacin nan an zo an kira ku, ku je ziyarar Rauda, kuka tafi ɓoye Allah. Yi nafila tukuna raka'a biyu, kika kare raka'a biyu, ki tashi ki tsaya, ki fesa alkibla, ki roki Allah, ki roki Allah. Kar ki roki Annabi o, kar ki roki Annabi, kar ki ambaci sunan shi. Roki Allah da ya kawo ki matsayin da yake sai ga mimbarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana kallo ko yanzu an ɓoye ba gane ba. Inda yake hawa yayi kutuba, an ajiye shi kato kujera yana nan, yana kallo.
Kin san mu mata an sa mana shamaki.
An sa shamaki, amma kina gani. Don shamaki na bai end ba, guntu na kalla. Kar ki kuskura ki ɗauki hannunki kina shafan takwalen ko kuwa zanin da aka yi nan. Kar ki kuskura ki ɗauki hannunki ki shafa kina shafa, haramun alaiki. Haramun alaiki. To bayan kin kare sallan, ki kare addu'anki, sai ki juya yanzu za ki yi ma manzon Allah sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu." In ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce muna, "Man sallama alayya, radda Allahu alayya ruhi hatta arudda salamu alayhi." Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wai duk wanda ya zo ya mini sallama, Allah na maishe da raina gangan jikina. In tashi in kalle ki, in maishe miki da sallama.
Allahu akbar.
Da sauran sallama ya isa. Mu ke zuwa, muka tsaya, mu yi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaika ya habiballah. Assalamu alaika ya khalilallah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasul Rabbil alamin. Assalamu alaika ya Habibullah, ya khairu khalqillahi min khalqihi. Assalamu alaika ya khairu khalqi min khalqihi. Innaka ballagta. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Allahu akbar.
Wa ashhadu annaka ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa ja'alta fidaka jahalihi salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. To kai ne ka iya za ka yi wanka. Amma kai riƙa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya, manzo ya maishe miki sallama da izinin Allah. Sannan ki masa kadan, kina sayen ki, sai ki masa kadan, ki ma Sayyidina Abubakar sallama. Assalamu alaika ya Ababakar Siddiq, ya awwal khalifatu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jazakallahu anna khairal jazaa. Jazakallahu khairan an ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kuwa ba ki yi wannan ba, ki ce ma assalamu alaika ya Ababakar Siddiq. Ya wadatar. Sai ki koma kadan, ki ce ya Umar, assalamu alaika ya Umar Faruk, ya sani khalifatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jazakallahu khairan an ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya abata. To ya wadatar, ya kare. Sai ku fito. In kuka fito, akwai Baki'a bayan wannan masallaci, babban ginin nan. To wurin nan akwai sahabai, akwai Sayyidina Usman kuma na kwance wurin, akwai su Aba Huraira, akwai su Nana Aisha, matan manzon Allah, sahabai more than 10,000 ke kwance wurin nan. Sai ki musu sallama, ki ma Sayyidina Usman sallama, assalamu alaika ya khalifa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya Usman, ya Usman, ya Usman bin Affan. Ba Usman bin Affan kenan ba. Assalamu alaika ya Usman Zunnurain, Usman Zunnurain, shi ya aure yaran Annabi.
Matan Annabi, 'ya'yan Annabi biyu.
Ana kira Zunnurain, mai aske biyu. Shi kai mai sallama. Ake jazakallahu khairan an ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don su suka riƙe mana wanga addini da ke gare mu yau, shi kai mai addu'a. Tun da musu suna cikin rahama. Kai rahama da yake rokan su nan, wai wannan rahama yana komo kanki. Addu'a da zaki musu nan yana komo kanki. Ya kai kansu, sai Allah kuma ya yi mai, ya ba ke kuma. To masoyin Allah ne. Sai kai ma jama'a nan duka, assalamu alaikum ya ahli diyar min al-mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Antum salafuna wa nahnu bil asar. To ki ma jama'a nan duka kuma addu'a kenan. Sai ki da Hausan garinki, Allah ka yi muku rahama, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gyara makwancinsu.
Tun da masu makwancin su gidan aljanna suke kwance.
Allahu akbar.
Sai sa addu'an ki duka ke ba shi Allah ya ce alfu misliki, ke ma naki dubu, naki dubu. Sai sa kika fita masallacin manzo Allah ga bayan nan no, shi sake musu sallama. Domin ziyara fudu manzo Allah ce muka je wuri mu yi. Ziyara fudu manzo ce muka je Madina mu yi masallacin shi da
Masjid Quba.
Masjid Quba'a da Kiblatain shi ba shi nan ciki.
Kiblatain.
Ba mu zuwa Kiblatain. In kin je, kin je gurin kwabin shi ba cikin ziyara. Ga masallacinsa, ga Quba'a, ga ziyaran wurin su Sayyidina Hamza, ga Baki'a, wurin fudu ga Baki'a, wurin aka ce ka je ziyara. Kuma an baki ladan shi. Sai sa yanzu kin kare wannan kin yi biyu ke da sauran biyu, sai mu hau lori mu je daga Quba'a. Don manzo Allah na cewa sallallahu alaihi wasallam, ya ce mana man tatahhara fi baitihi summa ata masjid Quba'a fa salla fihi salatan kanat lahu ka ajri umratan. Jama'a kabara ma Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Wani wanda ya yi alwala daga gidansa, yanzu ai kina da alwala ko? Da ka je wurin manzo Allah ba ka da alwala.
Akwai.
Da ka fito, in dai alwalan ki ya warware, ga su pompi da yawa, zo nan gyara, sannan ki ɗauki mota ki je Quba'a. Sai manzo Allah ce duk wanda ya yi alwala ya zo Quba'a, ya zo ya sallah raka'a biyu, an baki lada kamar kin yi umra, kin yi umra, kin yi umra, ta wadanta, wadanta, wadanta cikakkiya. Ya subhanallah. Wannan lada wasa ne. Daga wurin nan sai a taso kuma a zo ziyarar su Sayyidina Hamza.
Hamza.
Wannan manzo Allah ce mu je mu musu addu'a. Kin ke mun ce assalamu alaikum ahli diyar min al-mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Antum salafuna wa nahnu bil asar. Sai ki musu addu'a. Allah ya gyara mutuncin ku. Allah ya kara muku haske, Allah ya kara muku ni'ima, Allah ya kara muku kaza, Allah ya kara muku, kina musu addu'a. Addu'ar na komo kanki. Kai ma ana ce alfu misli, naki dubu, naki dubu, naki. Don su kwanciyar su, gidan aljanna suke kwance.
Allahu akbar.
Yasa ziyara wuri fudu ya kare. Kiblatain kun je, kun je ku gani inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, yayi sallah nan ga zuwa ga aka sa, aka juya shi face Ka'aba. Sai aka ce kiblatain, alkibla biyu, salata alkibla. Kin je ne sai ki ji tarihi. Wannan ba shi nan cikin ziyara. Ziyara shine fudun da na gwada. Fudun ka shine ziyara manzon Allah da kansa ya ce muka je Madina, mu je wurare, mu je mu ziyara. Kiblatain kin je gani mai inda manzon Allah sallah ka ce qad nara taqalluba wajhika fi sama. Fanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram. At-takbir.
Allahu akbar.
Manzon na kwaudai a ce shi ma ya samu alƙibla shi. To Yahudawa suna mai izgili. Kin ce mu addinin kaza kaza, amma mu ga alƙiblan kake face kana sallolinka. Allah Ubangiji sammai bakwai sama ya ji addu'ar bawansa, ya ji damuwan bawansa, ya ce musu Allah, mun gani jujjuyawar maganinka, taqalluba wajhika fi sama, kana doka idonka kana doka na, mun gani, amma daga yau juya zuwa ga alƙibla. Ka face, Ka face masallacin kakanka.
Allahu akbar.
Shine Ka'batu musharrafa. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Duk duniya duka bai na kake sai ka face
Ka'aba.
Shi ya face wannan yayi. To babu shakka mun je Madina, wurin ziyarar ya kare. Ba wurin garan Fatima, ba wurin garan kayan Ali, ba wurin mu je mu duba menene. Wannan shirme ne kuma da gajiya, domin akwai aikin gabanki. In kin je inda akwai lada, ku gode ma Allah, ku komo gida. Ku zo ma ku komo masallaci ku samu farillan ku yi. Domin ba ku dadewa wuri. In ma 2 days, in ma 3 days.
4 days.
Sasa bayin Allah, yanzu mun kare da Madina. Mun kare kenan o, ziyara mun gama. Ran da za mu taso Madina, ya ku bayin Allah, she ki shiga kaba ki yi wanka niyyar daukan harami. Ki yi wanka misali wankan janaba da niyyar daukan harami. Domin kin zama mutumiyar Madina, domin za ki getare mikatin Madina. To doki harami da inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya doko ihraminsa, ya zo ya yi tawafin kudum da shi da sahabin nan nasa. Ai kaga dadin kai. Yasa nake ma Haji Board kullum na musu addu'a, ina musu addu'a. Don na taba gani farko na ga karshe. Sasa wanga dadin kai ne, sai muka zo so doki lori kina da alwala. Kuma kayan harami ka sa cikin bag a sa bisa wo, an je kin sha wuya.
Muke hankali ba haramin ki ya saura cikin kayan daudan ki. Don ki sa cikin bagin ki ko ki sa cikin rubber bag ki rika kayan ihramin ki. Da zuwan ki in alwalan ki ya walwale, akwai ruwa, ki yi alwala. Lokacin ba ki neman wanka, domin kin ce kin zo Zulhulaifa ki yi wanka. Mutane daban-daban, halin mu daban. Wani ya yi bahaya kato. Ya za ki sa cikin bahaya ki yi wanka, hankalin ki na kwance? To yi gida Madina. Ku duka maza da mata ku yi wanka daga Madina. Kuka yi wanka ku doki haramin wurin, don Manzo Allah bai haka ba. Manzo na ce mu ta'khuzu anni manasikakum, ya ku al'umma na, in kun taso yin haji, ku yi koyo da aiki da na yi, sannan ku samu mizani. Manzo bai rike ihramin Makka ba. Yanzu muke gaggawa, wai a dai sa riga ne, ka yi niyya dai, kar ka sa komi. Zo Zulhulaifa ka sa, ka yi raka'a biyu. In kika je kika yi alwala, sai ki raka'a biyu. Bayan raka'a biyu, in kin je kin tar sallan farilla an tada iqama, bi su, fa biha wa ni'ma. Da karewan sallah ba komi kuma, sai ki masa ki doki ihramin ki. Ya za ki doki ihrami? Ban ce ki tuba funtu, wasu na funtu sirara, ai funtuwan su wancan. Larabawa na ce, "Hayya haza, hayya haza." Ba daidai ba ne, ba muna gwada kin fito kauye, bakauniya, Allah kiyaye.
Amin.
Kar ki yi haka nan, kin sa siket kato, da cire kamin ki sa rigar, kamin ki tube wan, akwai siket. Sannan she kar ki tube tukuna, doki siket ihramin nan, Ki tanke kan siket roban nan, ko ya ake kira siket mai tayin nan.
ki saka.
Kin fahimta ko? Sa'an nan ki tube. In ki tube, ai ba sirara kenan kuma ba. In ki shiri, sannan ki tube rigar, sannan ki doki ihrami, shi ki sa. Lokacin kin tun sa blazer ki, a yayin da kike wanka, ki sa shawl ki. Ba hana mu haka ba, amma turare aka hana mu mata kar mu sa. Amma maza, ku kuka yi wanka, lokacin ku yi wanka za ku doki ihramin nan. Kar ka sa kan ihramin nan turare wo, sa gemunka da gashi da kanka. Manzo Allah ya yi haka. Muna bin diddigan Annabi Muhammadu ne,
sallallahu alaihi wasallam.
To lokacin kika yi haka, kin tabbatar da sunna, kin tabbatar da farilla, kin tabbatar rukuni. Sa'annan ke ma maza ba sport. Ko ya ake fari? Ba supporter, ba wando, ba trouser. Kin sai riga ne fari. An ce fari, ku maza fari ake so ku yi. Mu mata ba mu da kala. Imma baki, imma fari, imma ja, imma kowane kala, amma ya bude mana. Yadda na gabatar da zance. Sannan ke namiji kuma ka sa rigan.
Wannan Malam Tijjani ya zo ya nuna musu.
Oh, ya yi wannan? Oh, masha Allah.
Yasa na ce mata.
mu Aiki shi duka game ne. Domin aikin mu guda ne.
Haka nan.
Ba bambanci. Na'am, kin fahimta ko? To bari shi wannan, an riga yi wannan. In kama na mata, mace, kar ki yadda ki je ki fita sirara yadda na gabatar da zance. To kika sa kayan kin kare, kika sa biku, shi kawo mayafi. Ki sa wa mayafin ki, to niyya zai tabbata kenan. Ki ce, Allahumma labbaika umratan, Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila al-hajj. Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila al-hajj. Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila al-hajj. Sai ki continue, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Da na yi three times, na yi ne saboda nuni muke yi, karatu muke gwada.
Haka nan.
Ai sasa na yi three, ba wai three times za ki je ki yi ba. Da lokacin niyanki, Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila al-hajj. Ya wadatar. Shikenan kin doki niyya, sai a zo a fada ma mota. In aka fada ma mota, a bar tunawa maganganun da muka bar baya, da matan wani da mijinta, da wane ne, ki yaka hajjin ki ya zubar, komin ki ya zubar. Ita karanta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Alhamdulillah, sai mu zo mu sauka Makka. Da sauka mu Makka, kar ki yarda ki je masallaci. Karbi shafi, ki aje kayanki, ki samu kuncinki, don Makka mun dade. Samu wurin kona ba kamar Madina ba. Madina 2 day, 3 day, 4 day, an dade ma. Sai sa nan da za mu dade mazaunin mu kenan. Saya muna sa da mu samu shafi. A ga kamar mutane biyu, uku, fudu, biyar, mutane biyu, uku, fudu, biyar, wani 10, wani takwas, wani bakwai. Kowai sai ku nemi partner wanda ka san halin mai shi, ko na neman wanda ka san shi. To ku yi haka nan, sai ku je ku zama, ko baka san ta ba, in dai musulma ne, mun zama yan uwan juna.
Ba fada, ba jayayya, ba sata. Sai a hadu. In kun samu shafi, sai a nemi mai adalci cikin ku wanda zai rika muku shafi. Akwai kan tebur na, in za ka fita hotel nan, Ku bari saboda kar ku zo ku bace da shi.
wurin reception.
Sai ku bari kun komo, sai ku karba abin ku. To yanzu za mu je mu aikin da ya kai mu yanzu muka kai kai. Da zuwan ki za ki shiga masallaci na Madina, na mance da farkon shigan ki masallaci, sa kafanki hannun dama. Ki ce, "Bismillah, wassalatu wassalam ala Rasulullah, Allahumma ighfir li zunubi waftah li abwab rahmatika. A'udhu billahi, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama salli." To, yanzu sai ki shiga da kafan damanki. Wanga addu'a ake kowane masallaci. Daga Madina kin yi wannan addu'a, daga Makka kin yi wannan addu'a, masallacin ki Ghana nan kin yi wannan addu'a. Ba shiga masallaci kalala. Sai da addu'ar da Annabi ya koyar mana sallallahu alaihi wasallam, sai ki shiga. In Makka ne kika shiga, za ku, za ku, za ku. Domin Kaaba ba yana kusa da ki bane, sai kin yi tafiya kadan. Cikin tafiyan nan, bayan kin shigo masallaci, sai kina, "Allahumma anta salam wa minka salam, fa hayyina rabbana bis salam, wa adkhilna jannata bis salam. Allahu akbar, Allahu akbar." Da singayen ki Kaaba, bayan kun sauka, kun sauka, ko kuna bisa ma kina ganin Kaaba. Sai kabbara ki jinjina ma Allah so uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma zid baitaka takriman wa tashrifan wa ta'ziman wa mahabatan wa birran wa zid mimman hajjahu aw i'tamarahu takriman wa tashrifan wa ta'ziman wa mahabatan wa birran. Da ganin ki Kaaba an tun baki lada 20 lada.
Allahu akbar.
Tun baki fara aiki ba. Sai sa jinjina ma Allah. Yadda na faɗi, shi ne bayan kabbara sau uku, sai ce Allah kara ma dacinka karama. Ma'ana Allahumma zid baitaka takriman. Allah kara ma dacinka karama da daukaka da buwaya da wanda ya zo ya yi hajji ko kuwa ya yi umra, kara ma su kuma girmamawa da daukakawa da daraja. Addu'a kenan, wa mahabata da kurjini. Aka yi fito a bakin Annabi Muhammadu Da ganin ki Kaaba, addu'an zaki kenan.
sallallahu alaihi wasallam.
Ina cikin CD mu. In kina so in baki wani, na kai na bar number na, ko dai kai Hajiya. Wanda ke nema ya samu ya Ko in kin koyo Allah kin je komai ki sauki gare ki.
Haka nan ne, haka nan ne.
Yanzu muka sauka, sai mu bi hannun hagu. Doki hannunki hagunki, ki ba Kaaba. Sai kina tafiya kan hannun Domin wurin da wurin za ki je ki fara da tawafi.
dama.
Ku maza, kin ce kin yariya na maza ko? To bari mu ma maza aikin su. To mu mata a lokacin nan, kun fahimta ko? Lokacin sai muna neman fitila da ke bayan mu. Akwai wani fitilan da aka kunna green light, yana point inda za mu fara da tawafi. Sai kuna duba, kuna tafiya, walaka an cunanya, an cunkoso. Allahu akbar. Allah ya sa mu sauka, ran da za mu sauka wurin nan, komai ya yi sauki.
Amin.
Allah ya sa haka nan.
Amin.
Ya sauki na da dadin lamari. To, she in kin ga light nan inda ya point kuma kuna duba, ya kuma kun san wurin Hijir Aswad ai, daga wurin nan sai ku ce, "Bismillah, Allahu akbar, Allahumma imanan bika, wa tasdiqan bi kitabika, wa wafa'an bi ahdika, wa ittiba'an li sunnati nabiyyika Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah." To kin fara tawafi kenan. Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfuran wa sa'yan mashkuran wa tijaratan lan tabura. In kin kai Hijir, rukun yamani. Rukun yamani kuma sai ki mata sallama. Bismillah, Allahu akbar. Ba ki suburta wannan. Amma farko Hijir Aswad nan, kamin ki kawo addu'a, ki ce bismillah, Allahu akbar. Amma kar ki ce, in ki ce bismillah da hannun damanki, bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahumma imanan bika. To za ki fara tawafi kenan. Da yin ki haka za ki fara tawafi kenan. Sai kin kai Hijir Yamani, sai ce mai ta kuma bismillah, Allahu akbar. Daga wurin za ki fara rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Wa adkhilna jannata ma'al abrar, ya aziz ya ghaffar, ya aziz ya ghaffar, ya aziz ya ghaffar, ya rabbal alamin. Har ki kai kuma Hijir Aswad. Yanzu kun samu tawafi nawa? Guda kenan. In akwai tasbih sai ku ja. Na kai wasu last year da muka je umra, muna tawafi mun kai fudu, kuma mun kare. Na ce daga wangare don ta gan tanke ta gaji. Na ce ba mu kusa ba, yanzu muka samu four.
Saura uku.
Yanzu muka tai mun samu biyar, muka komo mun samu uku. Ba mu kusa ba, sauran mu uku. Har malama na ce wallahi Allah wai mu yi haji da umra cikakkiya, cikakkiya.
Haka nan ne.
Tawafinka bai cika ba, umuranki bai yi ba, hajinki bai yi ba. To, ya za mu yi? Ce ta mu tai dai. Sai ku nemi wani abu kuna kidaya. Ni wata mata wai ta kan keke take, takarda take yajewa. In an kai guda sai ta yaje ta kasa. In ya kai guda ce, "Hey, my friend, it's okay."
Wayyo.
Allah ya sa mu gane.
Amin.
To lokacin sai mu yi tawafi nawa? In kina tawafi, ki ta addu'a. In kina da Qur'ani kin karanta. In ba ki da Qur'ani, addu'a ya ishe ki. Babu addu'a ainihin ga wanda aka zaba ka yi. Bukatunki da kike da shi a duniya da lahira, roki Allah. Kina neman aljanna, kina neman aljanna. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Mu dukan ga Allah ka ba mu dadin kai.
Amin.
Ku kuma da sa ku kalmar shahada.
Amin.
Alhamdulillah.
Mana ci gaba.
Ko wasu na minti. To, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane.
Amin.
Daga cikin tawafi da ki ta addu'a, ki ta addu'a, in kika samu bakwai, mun fara da inda kika fara da wuri zaki ende. Sai ki nemi hanya ki fito ta gabanki. Kar ki je bayanki. In ki je bayanki ya dame ki. Don su suna zuwa ne. Sai ki je gaba, gabanki nan tafiya ake yi. Kin gane wannan fitan na da sauki, sai ki bi gabanki. Ki je ki nemi inda zaki yi raka'atayn tawafi. Ba sai lalle Makama Ibrahim ba, an cire wuyanki. Te ko ina ki saya inda kika samu sarari sai ki sake raka'atayn fajr, raka'atayn tawafi. Lokacin zaki me za ki karanta? Akwai ayan Qur'an da Annabi ya karanta. Ki kokkoyo. Ki ce, "Wattakhizu min makami Ibrahim musalla. Wattakhizu min makami Ibrahim musalla. Wattakhizu min makami Ibrahim musalla." Haka Annabi ya yi. Manzo na ce da takhuzu anni manasikakum. Ya ku al'umma na, ku riki aikin hajjin ku, aikin da na yi ku koyo ku yi shi. Kuka samu mizanin ku daidai daidai. Da sa wannan duka addu'o'in kananan ga da muke ba ku na ba mai wuya ba ne. Sa lokacin da shi na.
Mana yi magana.
Lokacin da sai ki fita ki je ki sallah. In kin je wurin sallah kuma, raka'a na farko karanta Fatiha da kul ya ayyuhal kafirun. Raka'a na biyu Fatiha da kul huwallahu ahad. In kin kare ki sallama, sai ki tashi ki face alkibla. Ko ina alkibla ne o, ba sai bakin kofan shi ba. Amma kika san bakin kofan shi fa biha Wannan yafi.
wa ni'ima.
Amma baka san bakin kofan, ko ina Ka'aba na sai ai gota fudu ne. Ko ina kuma muna sallah, ko ina muna, sai ki addu'a, ki addu'a, ki addu'a. Ki roki Allah. Wuraren duka, wurin tawafin ki duka kina addu'a. Kar ki mance da addu'a, kar ki mance da Ghana. Ghana shine uwan gidanmu. Ko? In ta yi lafiya, mu duka mun yi lafiya.
Haka nan ne.
In ba ta yi lafiya, mun shiga na biyu. Sai mu yi addu'a da shugabanninmu, sai mu yi addu'a da imamanmu, sai mu yi addu'a da malumanmu masu karantar da mu, masu fahimtar da mu. Addu'ar nan karɓaɓɓa ce. Yanzu da karewa sai ki sha Zamzam.
To, da karewa mu she mu je mu sha Zamzam. Lokaci gashi ya gabatar mu, mun komo mu ci gaba da wa'annan. Saboda akwai ayyuka gaba da ya kamata mu sani. Akwai ayyuka, akwai inda za mu je Mina, Arfa da su Muzdalifa da su Jamarat. Duka sabon mako idan Allah ya kai mu, mun zo mu ci gaba da wannan maudu'u saboda yana da muhimmanci. Lokaci ne, lokacin shi kenan, lokacin haji da ya kamata mu sani. Wasu ba su sani ba. Wasu na gani haƙori suka je suka sha shi ne haji. Mana na so ki yi nasiha, ki ba da lambanki kafin mu sake dawowa mu ci gaba da wannan maudu'u saboda ba mu karasa komi ba.
Na'am, ba mu yi ba, ba mu yi ba. Domin akwai rukunin Hajj.
Mana saboda lokaci.
Okay. Sai sa Ubangiji Allah ya sa abin da muka faɗi muku na Allah ya sa a yi aiki da shi.
Amin.
Muna roƙon Allah teshin ga Allah ya kara mata albarka.
Amin.
Da wanda ya zama uwa uban teshin, Allah ya kara mai albarka.
Amin.
Allah ya bashi dubun lada.
Amin.
Mulkan malinkan malinkan ita ce jannatul firdaus.
Allahumma
amin. Da shi da iyalansa da iyayensa da ubanninsa da suka kawo shi duniya.
Amin.
Allah ya kara mai albarka.
Amin.
Ya ake kiran shi? Oh, Dr.
Dr. Abdulrazak Ture.
Amir.
Sarki Abdulrazak Ture.
Sarki Abdulrazak Ture. Hafizakallah wa ra'aka. Ina gaida kai da diyana Aisha da sauran yarwanta, ina gaida su duka. Allah ya kara ku albarka, ya kara muku alkhairi. Mazowan aikin ga duka mu, Allah ya kara mu duka su alkhairi, ya kara musu albarka. Kai kuma sabon hajiya, Allah ya kara miki alkhairi, ya kara miki albarka. Mu duka Ubangiji ya sa mu danshin ku.
Amin.
Mu kuma Allah ya sa mu cikin masu tafiya.
Amin.
Ubangiji ya sa mu zamto masu daɗin kai da'iman.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka.
Na'am, ma.
0244 541
024. To.
0244 541
024. Na'am.
Second number, 0504 570 631. 0504 570 631.
To,
shine ya sunan shi, wanga.
Vodafone.
Voda.
Na'am. To jama'a masu kallon mu, mun kawo ƙarshen wannan shiri, ko da dai ba ƙarshe ba ne, mun zo mu ci gaba saboda mu farasa aikin hajjin ba baki ɗaya. Insha Allah na sabon mako ko mako biyu kun gan mu da sabon maudu'u na ko cin gaba na batun aikin hajjin nan. Ina gode masu Prince da sauran ma'aikatan Hijra TV da suka ɗauke ni, ni ce Hafsa Kadar English, in ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.